Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labarin Dangina wanda Ummi Zariya ta wallafa. Share ta yayi bai ƙara kula ta ba domin sun kawo ƙofar gidan su Milat ɗin, don haka ita ma bata ƙara yin magana ba. Karasowa wajen motar Milat ɗin ta yi ta shiga gidan baya. Sai ta zauna sanan ta gaida ya Sa'ad ɗin, shi kuma ya kunna motar suka ci gaba da tafiya. Don haka ba wacce ta ƙara yin magana a cikinsu. Sun yi nisa da tafiya sannan Minal ta juya ta kalli Milat tana cewa, "Ƙawata, kaza nake son ci yau gashin Yahuza, ke dai kin zama kora wallahi." Milat ta amsa mata, jin ya Sa'ad bai tanka ba ya sa ta ciro wayarta a jaka, ta latsa kiran namba ɗin Baba Malam, ta sanya wayar a speaker, yanda ko ba ta kai wayar kunnenta ba za ta ji abin da ake cewa a cikin wayar. "Assalamu alaikum," cewar Baba Malam daga gefensa bayan ya ɗauki wayar. "Aminu alaikum salam babana." Ta amsa masa, ya ce, "Uwar malam, ya aka yi ne?" "Baba, dama wani labari zan baka, ko in ce albishir, wallahi dama yaya." Ai jin wannan magana babu shiri ya Sa'ad ya taka birki, Allah ma ya taimake shi ba kan babban titi yake tafiya ba. Da an yi ɓatatta, don in bai buga wani ba, shi inda wani a bayansa yana iya buga masa. Milat da ke zaune a baya ita ma tana daddanna nata wayar ba tare ta san abin da ke wakana a gaban motar ba. Sosai birkin da ya Sa'ad ɗin ya taka ya faɗar mata da gaba, ta fara zazzaro idanuwa tana tambayar lafiya, menene ya faru, wa aka bige? Shi komai da hankalinsa ya wajen Minal, cikin maraice murya yake lallaɓa ta domin tuni ta yanke kiran da ta yi wa malam. Ya ce, "Haba uwar malam, me yasa baki san wasa ba ne ke wai? Ni fa wasa nake miki. Yanzu faɗa min me kike so ki ci bayan kaza, ko me kike so kin san ni zan siya miki, amma dai ki yi haƙuri don Allah kar ki faɗa wa malam maganar nan." Juyawa ta yi ta fuskance shi da kyau ta ce, "Yaya." Ta kira sunansa tana ƙara karkatowa ta fuskance shi da kyau ta ce, "Yaya, ka tuna maganar bikin tica Zara da na yi maka kwanaki? Ahab, ai na san ma ta Bilkisu za ta faɗa maka tunda su ne ƙawaye, to bikin da yau saura sati 2." Sai ta ƙara maraice murya sanin ta ci gaba da cewa, "Kuma gashi har yanzu ni da Milat ba mu siya ankon ba, kuma tunda na yi maka magana tun ranar baka ƙara cewa da ni komai ba." Ta ƙarasa faɗa tana tsare shi da idanuwa. Ajiyar zuciya ya sauke game da cewa, "In dai wannan anko ɗin ne, na yi magana da Bilkisu, yanzu haka ma suna hannunta. Kuna so a kai muku ɗinki ne ko kuwa a baku akwai inda za ku kai?" Milat da ke baya ce ta yi zakal cike da farin ciki ta ce, "Ya Sa'ad, a ba mu kawai za mu kai fada, sun fi iya ɗinkin, sai ka ba mu kuɗin ɗinkin." Ba tare da ya waigo ba ya ce, "Ita ma fadar ta ce za ta kai, amma bari mu ƙarasa dai," ya faɗa yana kunna motar suka ci gaba tafiya. Ba su ɗauki lokaci mai tsayi ba suka ƙarasa Tudun Wada. "Family house ɗin su Momi Hauwa zan sauke ku ne ko mu ƙarasa gidan su Bilu ku karɓi kayan?" Ta ce, "Mu ƙarasa yaya." Don haka wucewa ya yi kai tsaye yana ɗaga wa 'yan majalisar mai jama'a da ke zaune a wajen hannu. Ko da suka iso ƙofar gidan su Bilin sun samu lokacin ita ma tana fitowa daga cikin gidan nasu ɗauke da wata babbar leda a hannunta. Don haka ya taka birki daga gefen gidan yana mata horn. Ɓalle murfin motar Minal ta yi, ta fita da gudunta ta ƙarasa ta rungume Bilkisun. Tana ihun kiran sunanta tana oyoyo anti mu. Rungume ta Bilkisun ta yi, fuskar ta cike da fara'a dan ba ta yi zaton da ita Sa'ad ɗin zai taho ba. "Yau kuma kun koma M square kun tashi a triple M ne? Dan ku kam ko ne ake kira idan ka gano wata zaka ga zara. Ina kuka baro ɗaya M ɗin kuma?" Ta faɗa a daidai lokacin da Milat ta ƙaraso wajen ita ma. Don haka Milat ɗin ce ta bata amsa da cewa, "Maryam ta je Kedi suna biki, amma na san gobe za ta dawo. Dan ba iya zaman can ɗin za ta yi ba." Hon ɗin motar da Sa'ad ya danna shi ya ankarar da su cewar ba fa su kaɗai ba ne a wajen. Kama hannunsu ta yi kamar wasu ƙananan yara. Ta ja su suka ƙarasa wajen motar. "Barka da zuwa," ta faɗa suna aikawa da juna kallon ƙauna tsakaninta da Sa'ad ɗin. "Barka," ya amsa yana wani basarwa ganin irin kallon da Minal ke yi musu suna gulmar su da ido. "Shigo in sauke ku a shagon don sauri nake yi, PZ zana ana jira na." "Oke," ta faɗa tana mai zagayawa gefen mai zaman banza ta zauna. Su kuma M Square ɗin suka shige baya, babu wanda ya ƙara cewa wani abu har suka ƙarasa wajen jerin shagunan da ke ƙofar gidan Hajiya Inna, wato fadar mai jama'a. Sannan ya nemi waje ya faka. Sun ce a nan su ma suke son nasu ɗinkin, duk yadda kuka yi dai za mu yi waya. Ya faɗa bayan su Minal ɗin sun fice daga motar, kuɗi masu yawa ya bata da sunan kuɗin ɗinki, sannan ya buɗe ƙofar gefen shi ma ya wuce inda majalisar take domin gaisawa da matasan da ke zaune a wajen kamar kullum.
Ledar hannun Bili Minal ta karɓa ta riƙe tana mitar cewa, "Ni wallahi shi yasa bana son zuwa unguwar nan saboda wannan shegiyar majalisar ta 'yan sa ido." Ta ƙarasa faɗa tana tsaki. Bili ta kalle ta tana cewa, "Allah dai ya sa danginki ne masu zaman majalisar. Kin san ko majalisar waye? To ki Anti Bili, ba kya ganin wani rashin daraja a ce zaman majalisa har da 'yan mata? Ni wallahi duk haushi suke bani. Ina ganin ƙoƙarin ku 'yan unguwar nan da kuke iya shiga da fita a gaban su, duk suna ƙare muku kallo kamar wasu mayu." Dariya Bilin ta yi, ta ce, "Ai dan ke ma ba unguwar kike ba ne. Ba don haka ba dolen ki zaki saba, tunda dai kusan dukkan su 'yan unguwar nan ne, kowa ya san kowa." To wai su ba su da aikin yi ne? Minal ta ƙara tambaya. Dukkaninsu suna da ayyukansu, baki ga shagunan da ke jere ba ne? Ai ko ba majalisar wajen nan ba zai rabu da kai kawon mutane ba, saboda yadda ake wa shagunan zirga-zirga. Amma dai cikar majalisar na yau yana da nasaba da bakin gidan da suka fara isowa tun yau da aka kawo lefe. Ga kuma shi ma mai jama'a yana gari, kin ga ko ai dole majalisa ta cika. Jin shirin Milat yayi yawa ne ya sa Minal waiwayowa. Jin tun ɗazu bata tsoma baki a hirar ba, ta ce, "Ƙawata," ta kira sunanta. Kallon ta ce, "Yare?" Ta ce, "No, babu komai fa. Ina kallon shagunan ne masu kyau, gaskiya wajen ya tsaro, kin san na daɗe ina jin labarin wajen nan a bakin mutane, shi yasa nace zan kawo ɗinkin mu nan wurin." Ta ƙarasa faɗa tana wa Milat ɗin nuni da ledar hannunta. "Ke ƙawata, wai kaya kika siya mana shine baki faɗa min ba?" Ta faɗa fara'ar fuskar ta na ƙaruwa. "Anti ce ta ba mu jiya da muka je sabon shagon da ta buɗe a sabon gari." Kai aiko mun gode, dole in je in yi godiya, Ubangiji Allah ya ƙara arziki. Ai kam karat zan siya in kai mata tunda tana son shi sosai, kin san yaba kyauta tukuici. Ganin sun tsaya wata firar ya sa Bili shigewa shagon ta bar su a tsaye. Ƙofofin hancinansu suka buɗe suna shakar daddaɗan ƙamshin turaren da ke fitowa daga cikin shagon ɗinkin da ke gabansu. Ƙofar shagon takalma ne kala-kala a gefen wajen na 'yan gayu, da alama shagon ba shiga da takalmi. Milat ce ta ja hannun Minal da ke kalle-kallen yadda aka ƙara gyara wajen, domin ita ai tana zuwa unguwar duk da ba sosai take zuwa ba, amma ai ta san ba haka wajen yake ba, an ƙara gyara shi sosai. Kuma an ƙawata shi fiye da sanin da ta yi ma wajen a baya. Cikin shagon suka shiga da sallama. Falo ne mai madaidaicin girma a wajen wanda ya ɗauki set na kujera, sai show glass ɗin da ake rataye ɗinkunan kaya a ciki, tun daga kan lace, shadda, atamfa da materials. Wasu a ɗinke suke, wasu kuma ba a ɗinka ba, da alama dai ba iya ɗinki ake yi a shagon ba, har ma da kayan sawa suna saidawa. Gefe kuma ga wasu zafafan riguna nan an maƙale su a hanga. Kai da ka shigo ka san shagon ɗinki ka shigo. Sai dai a wannan shagon babu tarin ƙyallayen da aka saba gani a shagunan teloli, domin maɗinkan suna ciki ne. Nan ɗin sai ya zamana kamar falon tarbar baƙi ne idan sun kawo ɗinki ko kuma idan sun zo karɓar ɗinkin da suka bayar. Gaskiya dai wajen ya tsaro kalar birgewa, sai da Minal ta gama kalle-kallen ta tsaf, domin yau ne karo na farko da ita ma ɗin ta taɓa shiga shagon. Sauke idon da za ta yi sai akan Anti Hassana yayar mominta. La ta furta. Tana ƙara wa idonta girma cike da mamaki da kuma farin cikin da ya mamaye ta a lokaci ɗaya. Momi ta kira sunanta tana ƙarasawa da sauri inda momin ke zaune, wanda kiran sunanta da Minal ɗin ta yi ne ya ankarar da sauran 'yan matan da ke zaune a falon, domin su ma ba su lura da shigowar su Minal ɗin ba, hankalinsu na kan ɗinkunan da suke dubawa. Sai gashi tun kafin Minal ta ƙarasa wajen momin, 'yan matasan 'yan matan da ke daura da ita sun taso da azama suka rungume Minal ɗin suna musu murnar ganin ta suma, don haka gaba ɗaya sai shagon ya ɗauka da hayaniya har ba a tantance me suke faɗa. Don haka momi ce ta katse su da cewa, "Ba za ku sakar min yarinya ta ƙaraso in ji ɗuminta ba?" Dariya Minal ɗin ta yi, ta ce, "Dalla ku sake ni in je wajen uwata, kun wani riƙe ni kamar kwabo a hannun kuturu." Ƙarasawa wajen momi ta yi, ta ce, "Momi, yaushe kika zo?" Ta tambaya. Momi ta ce, "Jiya." Sannan ta ɗora da cewa, "Ai ɗazun nan na gama faɗa da Jidda don na ga kowa amma ban ganki ba. To ai ba su faɗa min ba ne suka tafi suka bar ni, shi yasa na ce yayan mu ya kawo ni," cewar Minal ɗin. "Momi, kun zo lafiya? Ya hanya?" "Alhamdulillah, kowa lafiya mamana. Ƙawata, zo ki gaishe da momi na," ta faɗa tana kallon Milat. Don haka Milat ɗin ta ƙaraso cike da fara'a ta gaida momi. Sannan suka koma inda Aisha da Maimun suke zaune suna ci gaba da duba ɗinkuna. Duka Minal ta ɗaka wa Maimun a baya ta ce, "Amma wallahi ko dai 'yancin amana ne, za ku zo shine ba wacce ta kira ni a cikin ku?" Dukan ita ma Maimun ta kai mata ta ce, "Ke fa wallahi muguwa ce, dalla ba surprise muka shirya ba, kuma ai gashi kwalliya ta biya kuɗin sabulu, ko baki murnar ganin mu ba?" "Nayi wallahi, sannan ku da zuwa, ga ƙawata ku gaisa." Ta faɗa tana jawo Milat tsakiyar su. Sunanta Jamila.
Amma Milat ake kiranta, masoyiya ta ce ita ɗin. Kuma ku taya ni santa, ta faɗa tana zare musu idanuwa. Dariya suka yi dukkaninsu, sannan ta juya wajen Milat ɗin ta ce, ƙawata, waɗannan ‘'yan uwana ne, dangina na jini. Wannan sunanta Maimun, amma Mun ake mata laƙabi. Ta faɗa tana taɓa Maimun ɗin. Sai Aishatu wato Shatu tsohuwa, da fatan zaki so su kamar yadda suke sona. Duka suka kai mata suna dariya, wato ma ashe mu ke son ki ba ke kike yin mu ba ko? Cewar Aisha. Suna cikin hirar ne wani kyakkyawan matashi ya shigo shagon dogo wankan tarwaɗa mai ƙirar ƙarfafa, kai tsaye wajen da Momi ke zaune ya ƙarasa yana mai miƙa mata gaisuwa cikin girmamawa. Ya ce, ki yi haƙuri Momi, mun ɗan shiga cikin gari ne da yaronki. Ya faɗa bayan ya gaishe ta. Tare da mai jama'an kuka dawo? Ya ce, eh, gashi can a fadarsa tare da su Sadiq, ba laifi, ai zai zo ya same ni. Nike ta kiransa amma baya ɗauka ko? Bai fita da wayar ba, a gida ya barta, shi yasa bai ga kiran naki ba, ya bata amsa kai tsaye. Ba su kawo miki kayan ba ne? Bash ya kwala wa kira sai gashi ya fito, barka da dawowa oga, cewar Bash ɗin, ya aka yi ba ku sallami Momi ba har yanzu? Mun sallame su oga, wasu kayan suka ƙara kawowa. Ok, to je ka koma bakin aikinka, na yi tsammanin ko baka san sun shigo ba ne ai. Momi, ki je kawai ba wani damuwa, za ki same su cikin lokaci. Anti Bili ce ta fara gaishe shi kafin su Maimun su ma su haɗa baki wajen gaishe shi. Su ma ya amsa musu. Yana tsokanar Bilin da cewar amaryarmu ke ma ɗinkin kika kawo ne? Ta ce eh ga Musti, nawa da na Seminal, ta faɗa tana masa nuni da Seminal ɗin. Kai, wa nake gani yawa unguwar nan a shago na kamar takwarar Hajiya Inna jaririyar Anti Jidda. Amma dai batan kai kika yi ko? Ya faɗa muryarsa cike da zolaya. Rufe fuska Minal ta yi da tafin hannunta tana dariya domin tsafta gane shi don suna zuwa wajen mominta shi da yayyansu Aisha. Ta ce, kai dan Allah mai sunan Baba Malam, wai har yanzu ba za ka daina ce min jaririya ba? Ai dole ki ji kunya tunda kin san baki da gaskiya, kuma ai ni har yanzu kallon jaririya nake miki shi yasa ni dai wallahi na girma, ta faɗa tana tura baki. Momi ce ta katse su da cewa su tashi su wuce gida. Aisha ta ce Momi ki je kawai za mu shigo daga baya. Wucewa ta yi ta bar su bayan Anti Bili ta ba da nata ɗinkin, ita ma wucewa ta yi ta bar su a shagon. Sai bayan wucewar ta sannan Mila ta ba da nasu ita ma. Kiran Bash yayi ya ce ya turo masa Asiya ta ɗauki measurement ɗinsu. Kallon Minal yayi ya ce wai ƙawarki ba ta magana ne? Ya faɗa yana kallon Milat da ta dokar da kanta ƙasa saboda yadda ta ga ya ƙura mata idanu. Kallon Milat ɗin ta yi sai ta ga kanta a ƙasa tana wasa da ‘'yan yatsunta kamar wacce take gaban sarakinta. Ƙawata ya dai? Minal ɗin ta tambaye ta. Ɗan ɗagowa ta yi kaɗan ta kalli Minal ba tare ta iya cewa komai ba. Ko kunya ta take ji, Musti ya faɗa. Minal ce ta yi dariya, shi kuma ya samu waje gefen Minal ɗin ya zauna. Ya ce ‘'yan mata ya ne, ko dai ko dai. Dariya dukkaninsu suka fara yi, Maimun ta ce, Allah ya Musti ina ga dai kayi kasuwa ne. Da sauri Mila ta ɗago kanta tana hararar mun ɗin, kai dan Allah ni yaushe muka yi haka da ke? Mila ɗin ta faɗa tana kama hanyar barin shagon. Dariya dukkaninsu suke yi. To ai shikenan zo ki yi zaman ki. Tunda ni ban yi kasuwa ba ke kin yi, za dai ku bani ko? Ya tambaya yana kallon su. Ai kamar haɗin baki dan kusan a tare suka haɗa baki wajen cewa da gudun Vespa ma kuwa. Fitowar Asiya ne ya katse su, ta ce gani oga, tana ajiye littafi da tab da bayar rubutun da ta fito da su. Ƙaraso ki zo ki ɗauki measurement ɗin su. Kun zaɓi style ne? A'a, Minal ta bashi amsa. Bari in kira ƙawata ta faɗi style ɗin da za a yi mana. Ta faɗa tana miƙewa zuwa waje. A tsaye ta samu Milat a bakin ƙofar shagon tana waya, don haka ba tare ta yi mata magana ba ta ja hannunta suka koma cikin shagon. Measurement ɗin Milat ɗin Asiya ta fara ɗauka, sannan ta ɗauki na Minal, sannan ta koma bakin aikin ta ciki ta bar su zaune a falon. Me za ku ci ko kuma me za ku sha? Musti ya tambaye su. Kallon kallo aka shiga yi tsakanin su Maimun da Milat. Suka ce su dai sun ƙoshi, Minal da Aisha kam drink suka ce suna so, don haka shi da kansa ya fita bai jima ba ya dawo da leda shaƙe da snacks da drink ɗin ya damƙa a hannun Aisha. Ya ce yanzu za ku wuce ko sai zuwa dare? Ya tambaya yana ƙarewa Milat ɗin kallo. Minal ce ta amsa da cewa sai zuwa anjima, gidan Hajiya za mu shiga yanzu. Ok, ba ku da zuwa ba kenan. Eh, ta bashi amsa. Ok, to na gode da ziyara. Amma za ku tafi ban ji sunan ƙawar taki ba. Jamila Milat ta bashi amsa. Suna fita daga shagon shi kuma ya shiga ciki. Maimun ce ta kamo hannun Milat ɗin tana dariya bayan sun fita, ta ce ke ‘'yan mata kin fayi kasuwa. Don wallahi irin kallon da na ga ya Musti na miki na san da wata a ƙasa. Don ‘'yan magana sun ce in kaga kare na shinshina takalmi to ɗauka zai yi. Ke kam kin yi sa'a wallahi, ɗinkin ki a bati style sai wanda kike so, cewar Aisha. Ke bari kawai, ai ina gani kam ɗinki duk wata sai na yi don na ga waje, cewar Minal.
Hararar Milat ta yi, "Ƙawata, ba na son haka fa, ke wai baki ƙare masa kallo ba ne, abu jiki duk a mummurɗe, ke da ganin sa kin san yana cin ƙarfe. Gidan uban wa zan kai wannan ƙaton? Don Allah ku rufa min asiri ku bar wannan maganar." An ƙi a bar maganar. "Ke yarinya, kar ki raina min wayo, fito fili kawai ki ce kin raina arzikinsa, ba za ki iya soyayya da tela ba. Idan ba haka ba, ai wallahi ko hasidin iza hasada ya san mai sunan malam haɗaɗɗe ne, kar ki ɓata min rai mana. Ina ce a makaranta headboy sanki yake yi. Ko ba kuɗinsa muke ci kullum ba?" Ta faɗa tana zazzarewa Milat ɗin idanu kamar za ta kai mata duka. "Ke ki fa kiyaye ni in ba so kike maraba hali a wajen nan ba, dan iskanci kike maganar wani headboy, yoshi wannan namiji ne, yaron da sai ubansa ya bashi kuɗin breakfast yake zuwa ya kashe mu, uban me zan yi da shi? Ke ma yayi kin san dan dai kar a raina mu ne shi yasa muke kula shi." Su ko su Maimun tsayawa suka yi suna rarraba idanuwa kamar marasa gaskiya. Tsoron su ɗaya kar wani daga cikin yayyansu su ji wannan hirar tasu yau su shiga uku. Aisha ce ta yi ƙarfin halin cewa, "Ke Minal, muna kusa da siya mai jama'a ne fa, ku yi a hankali kar ya ji ku wallahi." Harara ta kai mata ta ce, "Ke, to ni dama na ce miki ina tsoron wani ne? Dalla can ni ku ɗaga ƙafa in ƙarasa in yi in buɗe ledar nan in ga kayan daɗin da mai sunan malam ya siya min. Kutume lesi, ke tsaya, na ji kina wani cewa ya siya miki ba tare da kin yi jam'i ba, in kin isa ki ci kayan nan ke kaɗai, a canja min suna daga Jamila zuwa Salaha. Ke har kin isa ma, dalla ni ba ni ledar in riƙe." Ai makalewa su Aisha suka yi baki buɗe suna kallon ikon Allah. A lallai, shi yasa ake cewa ba a ƙawance sai hali ya zo ɗaya. Don sun daɗe da sanin halin Aminatu na rikicin gangan, ashe ita ma Jamilar ba tayar baya bace, su dai fatan su shine su rufa musu asiri, su samu su wuce majalisar nan lafiya, kar su sa su shiga uku. Maimun ce ta Jamilat ɗin, ita kuma Aisha ta Jaminal, dan Allah ya sani ba su shirya shiga komar mai jama'a a yau ba. Gara su ɗan zuwa an jima gida za su gudu, su ko dole gida ɗaya za su kwana da shi. Tun ba su ƙarasa wajen majalisar ba, mutuniyar ta fara ƙananan surutu. "Ke, wai ita Hajjiya duk bala'inta me yasa akan me yake ƙarewa ne? Ga 'yan zaman banza a ƙofar gida, amma ta kasa tarwatsa su. To ai ba laifi idan kin shiga ciki sai ki tambaye ta." Cewar Aishatu, ina wunin ku suka haɗa baki wajen gaisar da matasan da ke zaune a majalisar, amma banda Minal. Ita ko ɗaga kai bata yi ta kalli suwaye a majalisar ba, duk da tsungulinta da Aisha ke yi don ta yi gaisuwar amma ƙin yi ta yi, yau dai an yi sa'a ba mata, mazan ne kawai. "Daga ina kuke?" Wata murya mara hayaniya a cikin mutanen ta doki dodon kunnenta. Aisha ce ta ba da amsa da cewa daga shagon ya Musti muke. A dabarance da kuma wayance Minal ta ɗan ɗago idanuwanta tana neman wanda ya yi maganar. Haɗa ido suka yi da shi yana zaune a hakimce akan kujera kamar sauran. Waya ce a hannunsa yana latsawa, hararta yayi yana zazzare mata idanunsa da suke nan daƙwa-daƙwa. Ba ɓata lokaci ita ma ta bi shi da ƙatuwar harara har da alakoran murguɗa baki. Zare ido yayi yana binta da kallo cike da mamakin shine wannan jaririyar yarinyar ke harara har da murguɗa baki. Aiko sai ya fasa wannan bakin da ta murguɗa masa. Sauri ta ƙara ta yi gaba ta bar su Maimun a baya, don haka nan ta ji ƙirjinta yana bugawa, ƙasan zuciyarta kuma tana jin kamar bata kyauta ba. Me yasa ita ma za ta harare shi? Ai da ta bar shi da halinsa. Abin kunya wai babba da tsokanar faɗa. Ai Allah ma shaida ne cewa shine nan da girmansa ya fara hararta bayan ba girman ido ya fita ba. Gaskiya dai an ji kunya. Inda wani ne ya ce mata manya na jin tsokana ba yarda za ta yi ba. Sai gashi ta gani da idanta, wato tunda ya san ya girme ta shine bari ya tsokane ta. Salon zuwa anjima idan ya so cin zalinta ya tare ta ya ce zai zane ta. To Allah dai yana kallon mutum. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.